Gurin nan ga yanda abin zai kasance. Aha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Bakano.
Malam Najib, ka shigo?
Malam Bakano.
Na'am. Ya Allah.
Kwana biyu.
Gaskiya ba. In kwana biyu ba haɗu ba. Yo Allah. Na'am, Malam Najib.
Kana nan abunka?
Ina nan wallahi. Ka shigo, ka shigo.
Kwana biyu.
Alhamdulillah, ka shigo ina ƙoƙarin cin abinci.
Wallahi ka san ni fa na zama ɗan ƙauye ne fa. Wallahi tun daga waje da na kalli gidan nan, abin yake ta bani mamaki. Rufin ne ni ya fi burge na gida. Tsarin gidan ya mun wallahi.
Ni ai wannan
Wane ne ya rufe ma gidan?
Ai wani kamfani ne mai suna Roofmongers Aluminium and Construction Ventures. Sun ƙware wurin rufe gidaje, kamfanunnuka da makarantu da duk wani ayyuka da ya jiɓanci gini, duk waɗannan kamfanin na maka. Roofmongers Aluminium and Construction Ventures suna aiki ƙarƙashin jagorancin Ali Mahmud da ke Sabon Garin Narabi.
Ai ko Malam Bakano, akwai wani yayan babana, injiniya ne. Wallahi yana samun matsala da kafintocin shi. Yanzu kafin in tafi za ka bani lambar shi saboda in haɗa su.
Insha Allah kuwa, da ikon Allah zai ga aiki mai kyau da kuma cika alƙawari da ikon Allah. Kamfanin ba sa wasa wurin cika alƙawari da kuma ayyuka masu kyau. Ofishinsu na nan a kan titin Bauchi a garin Narabi, yana kallon gidan man AYM Shafa, da kuma lambobin waya da za ku gani a kan sikirin ɗin wayoyinku. Sai kun zo.
Nana Khadija, ‘yar marainiya, Nana Khadija, ‘yar marainiya. Nana Khadija, ‘yar marainiya, Nana Khadija, ‘yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga. Salama da zuciya gane. Damuwa da sanki ya samun. Ki sa a ranki ni ne ɗalibi, ki gane. Malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma. Bukatuna ke ne, roƙo na Allah ko yaushe shi ne zai ba ni kima. Ba wanda zai zo ya hana mu, katanga a sa a tare mu. Ina bukatan ki koyaushe kina cikin zuciya na. Ina son ki, ina son ki, Nana Khadija, Nana Khadija.
Na ganka haka yaya, ko sallama yau babu, me yake faruwa ne?
Ki bari kawai Khadija. Yau na je ko sisi ban samu ba, kuma baran iya juran ganin ki da yunwa ba.
Yaya, ka kwantar da hankalinka, ɗazu ina ƙofar gida na haɗu da wani bawan Allah, wallahi ya ban kyautan shinkafa da kuɗin cefane. Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka.
Ke Khadija, kin san shi ne? Kin san bana son roƙo. Ki kula fa da duniyan nan.
A'a yaya, ban roƙe shi ba. Shi ya ganni ya bani, da ya bani ma na ƙi karɓa, na ce saboda ka hana ni karɓan abu. Shi ne ya ce ya bani ne saboda Allah. Shi ya sa na karɓa.
To shikenan, ba damuwa. Kin san duk garin nan babu mai tausayin mu kuma ba mai ƙaunar mu sai Allah. To amma ni kuwa Khadija, a ina mutumin nan yake?
A'a yaya, a nan ƙasa yake. A nan unguwan yake dama, wajen kantin Ibrahim.
To shikenan, ba damuwa, Allah ya sa masu yi dan Allah ne.
Amin yaya.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana ‘Yar
Khadija, kin ci abincin?
Eh yaya, na ci abincin, kai ma naka yana ɗaki.
A'a Khadija, ki bar shi kawai, ya ci da daddare.
A'a yaya, akwai saura ma a tukunya. Har da ma sauran wanda za mu dafa gobe. Ka tashi ka je ka ci kar yayi sanyi.
To Khadija, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya miki albarka.
Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Eh, ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga. Salama da zuciya gane. Damuwa da sanki ya samun.
Ni dan Allah zama kai baka gyara mana yan ba.
A to, ni ma dai kin san abinci nake jira ko?
Baka gyara mana, wallahi zan kawo.
To shikenan, je ki ɗauko, ni ma in ci gaba da gyara.
To fara gyarawa.
To shikenan, tashi ki je ki ɗauko. To, wai me ke damun abin ne? Ba ɗazu na bar shi yana yi daidai ba?
Ka duba ka gani.
To me matsalar ni, ta yaya zan yi in san me yake damun shi? Ɗaukewa yayi ko me? Eh? Baki mun magana ba.
Ido ne yake gani, ai na gani.
To wayan waye wannan kuma yake ringi?
Wayan Afnan ne.
To ki kira ta ta ɗau wayanta mana.
Tana jin wayan ai.
A'a, wannan ba hujja ba ne, da tana ji ai da ta ɗauka, ina ga tana can ciki. Tashi dai ki je ki kira ta ta zo ta ɗauki kira. Ƙila mai muhimmanci ne kira.
Afnan.
A to, zuwa dai da kai ya fi saƙo. Gashi ma na ga ya fara kawo ta abu. Da alama. Tashi ki je ki kira ta mana. Yawa. Na yi nasara insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Da kika shiga ne ana ta kiran wayar ki.
Ita wannan ina za ta iya soyayya, ita da bata kula samari?
Wa gaya miki? Afnan, kin ji ta ko?
Yaya bata zan bata mamaki.
A to, ni na san ba hakan ba ne ai. To, ya sake kira.
La, kun gama kawu ne yake kira.
To, ko ƙalau?
Assalamu alaikum kawu, ina wuni? Lafiya ƙalau, ya gajiya? Ok, to shikenan kawu, gani nan zuwa. Ina kuma za ki je? Wallahi kawu ne yake kira na, ya ce in je in same shi a babban kasuwa yanzu yanzun nan. Ina ga magana account ɗin nan ne. Ai kuwa kin san kiran kawu baya kiran banza. Bari in baki 200 sai ki kuɗin a daidaita.
200 ba kika ce? 200 ne zai kai ta har ta sabuwar tasha? Ai ba zai ba, amma fito mana takalmi nan muka fita sai in cika miki.
Amma ka san baka ba da kuɗin cefane ba, jiya ma ina bin ka 400. Yau sai ka ba da 1000.
To ni na faɗa. Ai an saba, ki ranta min kawai 1000 shikenan, in na dawo sai in haɗa miki duka. Ko?
Fito min dai da takalmin mu fita, kar ki yi latti.
Afan, lamarin duniyar nan sai a hankali. Wallahi tallahi.
Me ka gani ka faɗa haka?
Kawai na tuna wannan baiwar Allah ne, Nana Khadija.
Kai, Allah sarki. Ni kaina na jima wallahi ban ga mutumin da yake bani tausayin irin yarinyar nan ba, ko dan maraicinta da take ciki wallahi.
Gaskiya Afan, da ni wani ne, wallahi da sai na ɗauki nauyin yarinyar nan gaba ɗaya, komai nata sai na tabbatar da cewa na yi shi.
Gaskiya haka ne, dan wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi, amma iya gentle gayan nan ya mana gentle.
Haka ne.
Wallahi.
Gaskiya ɗan arewa ka san mutumin kirki ne.
A ai haka nake jin labari, an ce shi ma ya sha gwagwarmayar rayuwa. Ka haka nake ji wallahi, an ce ya sha wahala a rayuwarsa.
Ni kuma sai naga kamar irin sangaltattun yaran nan ne wanda gidansu sun taso da kuɗi. Eh mana, wallahi ganin da na mai na ce ɗan masu kuɗi shi maraya ne.
Ai maraya ne.
Samu mu je mu tafi shagon.
Eh, samu mu je.
Agogon ma ya lallace ma, ya kamata.
Ab, ina yana aiki. Yanzu mu fara.
Oh, Afnan ma da ta dawo ko gyara gidan ba ta yi ba. Ta yi ficewar ta da kan ma a nan taya. Allah ya shiri yarinyar nan. Yar gatan kawu. Yanzu haka za ka samu har kuɗi ya sa mata a ciki. La la la.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haba anti, sai wani bubbuɗe mun jaka kike sai ka ce kin bani ajiya. Ni ba na son irin haka da Allah.
To dan na buɗe jakan laifi ne? Me yasa da kika dawo baki mun magana ba kika yi ficewarki?
To da na shigo ba samu na yi kina bacci ba, ni kuma na shiga in nuna ma Dija wayata.
Kai, mu gani duk kawun ne ya siya miki? Amma wayan nan ta yi kyau. Shine ni bai siya mun ba?
Ni ma ya sai sabuwa ne, shine ya banta hannunsa. Ke ma ya ce in baki haƙuri, motan shi tana wajen lodi, idan ya dawo zai kawo miki tsarabanki.
Wallahi baki isa ba. Kina nufin bai baki komai kika ba kuɗin da na gani a jakanki fa?
Wannan kuɗin kuɗi na ne, babu damuwanki da shi.
Wallahi baki isa ba.
Na ga ikon Allah.
Za kuwa ki gani.
Salamu alaikum. Haba Safiya, yau ke da kanwarki kuma? Me faruwa? Me yake faruwa?
Ka duba yarinyar nan, kawu ya bata kuɗi ta kawo min, ta ce bai bata komai ba.
Wallahi ba abin da ya bani in kawo mata. In kuma ana ganin in tana ganin ƙarya ne, yanzu sai in kira shi in tambaye shi.
Haba Safiya, ai ke ma kin san da ya bata za ta baki, hakan da kike kina jama kanki raini ne wallahi.
Eh, na ji, a kira shi.
Ki kira shi da wayanki mana.
Salamu alaikum kawu, ina wuni? Safiya ce, baka gane ba ne? Baka da namban ne? Wallahi ba haka ba ne kawu, na damu da ku. Daman dai na ga ka ba mu Afnan aikan mu ne, shine na ce bari in kira ka. Hello? Kawu? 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 Burinki ya cika, ba ni kuɗin motar da na baki.
Yanzu shikenan, nawa ne dai, bari in bata. Ko?
Ba ruwanka, ai ba kai ka bata ba.
Allah ya kyauta.
A dai rinƙa haƙuri.
Ba komai. Inda sabo ai na saba, in ta yi haƙuri ma nan da jibi ma ba za ta ganni ba.
Kar ki damu, ki rinƙa haƙuri tunda kin san halinta. Ni bari in je ko?
To sai an jima.
Mai gida, mai gida, mai gida.
Lafiya kake mai irin wannan kira?
Mazga ya shigo gari.
Mazga? Shit. Mazga ya shigo gari? Karkara ina mun wayo ma.
Wallahi da gaske nake. Nan duna ma sun gan shi.
Yanzu abin da nake so, duk motsin mazga ku samun ido a kan shi, duk wani motsin shi a kunne na ka zo gaya.
Na sani mai gida. Ɗan duwala ai ba za su bar shi.
Wannan haka yake. Na san dole za su neme shi.
Mai gida na gaskiya ne.
Eh, mun yi waya da shi ya ce min yana zuwa.
Mai gida shi kenan ba da.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Eh, ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga.
Yanzu kin gane ai.
Eh, na gane duka. Yanzu ma in na koma gida zan ƙara bibbi saboda in ƙara ganewa.
Ok, to shi ke. Allah ya taimaka. Yanzu ya aka yi? Yauwa Khadija, gaskiya gwanda ki dage don na kusan komawa gida saboda jikin mama ya yi tsanani.
Allah sarki, gaskiya zan yi kewarki. Allah ya bata lafiya, kuma karatuna dai tsaya.
Kar ki damu, ai kin yi mai wuya. In zan tafi akwai littattafan da zan bar miki domin ki rinƙa dubawa.
Ba damuwa, na gode. Ba zan taɓa mantawa da ke ba.
Kar ki damu, ni ma ina jin ki tamkar 'yar uwata ce ta jini.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Eh.
Ya aka yi ne? Ba wai ba ne. Kurciyan nan fata ta kamu. Ba wai ba ne. Amma ina so fa ka ankare. Sela kenan. In tunaninka cewa ka saki kare ne, to tabbas kura zan sake ma.
Wuce mai gida. Wuce mai gida. Mai gida, ga kayan.
Ya. Ba wai ba ne, ka yi kyau. Kai Lubuku, wannan ɓari na ne.
Haka ne mai gida.
Sake
Ba wai. Amma fa ka ci lafiya ba. Ka ci lafiya.
Mai gida, na ganka a cikin fara'a ne. Gaskiya ne mai gida, ka yi kyau, harƙalla ta fara.
Ba wai bane. Ah. Gaska.
Mai gida.
Ina so a yau ɗin nan taki na ya zaga kowane gona a yammacin yau.
Mai gida, ka san ni yanzu bare in raba takin ka ba. In na yaka kai ma ka san asirin mu dole ne tuni.
Ba wai bane Kaska, ka kwantar da hankalinka. Wannan aikin na Lubuku ne.
Amma mai gida ai bai san iyakan ba.
Kaska kenan. Rashin sanin Lubuku ne shi yasa ka faɗi wannan magana. Amma ina so in sani, ƙarfe nawa kuke fara raba kaya?
Mai gida, ƙarfe 4 ne zuwa 5 ko abin da ya sama.
Kaska, so nake ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 ina so ka share ma Lubuku hanya, sabida cikin farashi mai sauƙi za mu raba kayanmu.
Amma mai gida.
Lubuku?
Gida.
Ina so ka fidda shi.
Sanin kanka ne abu mai arha ya fi tara kwastoma. Da mu bi ƙaramin riba ne mu dawo da kwastoma. Yanda ya gaya, kawai ka share min hanya yau don raba kaya. Ka fita ko na janyo ka.
Dar. Nan da awa 1 da ka iya raba kayanka. Mai gida yana jika.
Kai ma ka je. Wani sauran bayani za mu yi waya.
Ke kin samu kin yi kwalliya yau Juma'a, ke baki je kin ɗora min ruwan wankan ba.
Saboda baka ɗebo ruwan wankan ba ne.
Ke damuwar ki kenan. Kin taɓa sawa an ɗebo ruwan nan na shigo gidan nan an ban ba da kuɗin ba? Ai akwai yara masu
Da kana so da tuntuni ka iba kan ka fita.
Kin san dai yau sammako ne. To shikenan. Na san tun da ke baki ɗora ba, amma Afunan ta fita ko? Dan na ga wannan littafin na san ita ce da karance-karance.
Ta fita ai, bare wuce tana gidan su Khadija ba? Suna karatu.
Haka ne. Ina yau ne tafiyan nan nata ne?
Eh, yau ne. Ni wallahi ma in ba dole ba bana son tafiyan nan nata.
To, ai dan dai ya zama dole ne to, amma tunda ba daɗewa za ta yi ba ai ban ga wani abun tada hankali ba, za ta je ta dawo ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, kin je yar halak.
Sannun ku da gida.
Sannu da dawo. Yanzu muke maganan ki, ashe kina hanya.
Wala na ɗan je gidan su Dija ne mun ɗan taɓa karatu.
Allah sarki, ke kan da Dijan na ai sai Allah.
Ya maganan tafiyan ne naki, na ga har yanzu baki shirya ba. Ba na so in tafi in bar Khadija ne. To saboda ga kanwar mamanki ko? Ni ba kya kewata amma kina kewan wata can bari. Ba dangin iya ba na baba.
To, laifi ne dan ta yi kewan ƙawar tata? Khadija ce fa, ko kin manta ne?
Dama kai kake biye mata take yin abin da ta ga dama. Kuma yau za ki tattara kayan ki tafi.
Nana Khadija ‘'yar marainiya, Nana Khadija ‘'yar marainiya.
What's up, ladies and gentlemen? It's your boy Flash G daga SGN TV. Dan Allah ku dinga mana like, subscribe, ku follow namu a TikTok, a Instagram, a Facebook, a SGN TV, a TikTok namu ma SGN TV. Dan Allah, dan Allah, dan Allah. We love you all. Za mu dinga entertaining naku da videos na soyayya, na rayuwa, da dai sauransu. Ku bi mu SGN TV. SGN TV for life.
Wow, this is serious.
Haba Hassanai.
Yeah? Ba za karɓa ba, sabon kuɗi yake so.
Uwanmu ne, yayinmu ɗaya, babanmu ɗaya da su.
Kai wani irin banza ne, baka gani na ne? Jibe ka banza, jibe ka.
Anya ba za mu haɗa da na gargajiya ba kuwa?
Ni ma na fara tunani.
Yanzu kin tambayi ta maki a kishi ta gargaya miki?
Oho, kai, to ai ku Jauro abun ku ba shawara ne. Ya kai haka kuma Jauro?
Ka sha ruwa, wallahi ka karya azumin ka sai ka yi 60.
Wallahi kuskure.
Allah sai babba ja'e ba su san daɗin burni ba.
Ba ka zauna kana kallon abin da ba za su taɓa taimakon ka ba, sai dai su kawo rauni ga azumin ka.
A'a abokina, kawai ka gaya min gaskiya. Na san ba za ka taɓa abin da zai cutar da ni ba.
Ka san dai ba zan daina fatan a kore.
Yayi Yusuf.
Bugun zuciya ta kin zamto maganin cuta.
Mutuwa yakan ɗauki saurayi. Mutuwa.
Na yi nazari sanadin kina sha wuya. Babu zato ba tsammani sanki ya shiga zuciya.
Let's talk about life, 'cause we all see we ain't got no time.
SGN TV, tasha domin al'umma.
Ya Allah, bismillah. In gyara gurin nan. Ga yadda abin zai kasance. Aha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Bakano.
Malam Najib, ka shigo?
Malam Bakano.
Na'am. Ya Allah.
Kwana biyu.
Gaskiya ba. In kwana biyu ba haɗu ba. Iyo Allah. Na'am, Malam Najib.
Kana nan abunka?
Ina nan wallahi. Ka shigo, ka Ka shigo, alhamdulillah, ka shigo ina ƙoƙarin cin abinci.
Kwana biyu. Wallahi ka san ni fa na zama ɗan ƙauye ne fa. Wallahi tun daga waje da na kalli gidan nan, abin yake ta bani mamaki. Rufin ne ni ya fi burge na gidan. Tsarin gidan ya mun wallahi.
Ni ai wannan.
Wane ne ya rufe ma gidan?
Ai wani kamfani ne mai suna Roofmongers Aluminium and Construction Ventures. Sun ƙware wurin rufe gidaje, kamfanunnuka da makarantu da duk wani ayyuka da ya jiɓanci gini, duk waɗannan kamfanin na maka. Roofmongers Aluminium and Construction Ventures suna aiki ƙarƙashin jagorancin Ali Mahmud da ke Sabon Garin Narabi.
Ai ko Malam Bakar, akwai wani yayan babana injiniya ne. Wallahi yana samun matsala da kafintocin shi. Yanzu kafin in tafi zaka bani lambar shi saboda in haɗa su.
Insha Allahu kuwa, da ikon Allah zai ga aiki mai kyau da kuma cika alƙawari da ikon Allah. Kamfanin ba sa wasa wurin cika alƙawari da kuma ayyuka masu kyau. Ofishinsu na nan a kan titin Bauchi a garin Narabi, yana kallon gidan man AYM Shafa, da kuma lambobin waya da za ku gani a kan sikirin ɗin wayoyinku. Sai kun zo.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga. Salama da zuciya gane. Damuwa da sanki ya samun. Ki sa a ranki ni ne ɗalibi, ki gane. Malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma. Bukatuna ke ne, roƙo na Allah koyaushe shi zai ba ni kima. Ba wanda zai zo ya hana mu, katanga a sa a tare mu. Ina bukatan ki koyaushe kina cikin zuciya na. Ina son ki, ina son ki, Nana Khadija, Nana Khadija.